Jarumar Uwa, Episode 6. Raihanatu bata san dalili ba, amma duk lokacin da za ta ga ɗaya daga cikin iyalan gidan ko masu gidan, takan tsinci kanta cikin tashin hankali mara misali. Cikin ladab ta durƙusa ƙasa tana gaishe shi, da sakakkiyar fuska ya amsa mata har yana tambayar ta an samu hutu kenan. Dama shi mutum ne simple kamar abbansu, matar shi da 'ya'yan shi ne su ne suke da matsala. Sai inna da sauran yaran kishiyarta masu shiga sharo ba shanu da kuma zuciyar hasada. Ziyada ma bata shiga sam, tana tsaka-tsakiya haka yaranta. Bata ce tana tare da su ba, sannan kuma bata ce tana tare da su inna ba. Shi ma Aiman har ƙasa ya durƙusa yana gaishe shi kamar yadda Raihanatu ta yi. Kasancewar Aiman ba ɓoyayye ba ne a gurin shi, suka gaisa har yana tambayar shi mahaifiyar shi mutuniyar kirki da aka yi zaman mutunci da amana. Bayan tafiyar shi, matsawa Raihanatu ta yi kusa da shi tana sakin tattausan murmushi. "Ina kwana ya Aiman?" Sai ya haɗa rai. "Da ban kwana ba zaki gani? Ai ni fushi nake yi da ke in baki sani ba." "Fushi kuma ya Aiman? To me na yi kuma?" Sake haɗa fuska yayi ya ce, "Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ina faɗa miki time without numbers ki daina kamo hanyar garin na cikin motar haya, amma kin sa kafa kin shure saboda san baki ɗauke ni kamar yadda na ɗauke ki ba. Me yasa Raihanatu?" Ƙasa ta yi da kanta tana mamakin wannan ƙarfin hali na yaya Aiman. For what reason za ta dame shi? Watakila ma yana wajen aiki lokacin da za ta taho, amma wai ta kira shi don neman magana da rigima. To aikin zai baro ya zo ɗaukar ta? Ka gafarce ni ya Aiman, insha Allahu zan kiyaye. Raihanatu ta faɗa calmly. Aiman ya ce, "Good, Allah ya sa. Yaushe zaki je ki gano mana bebin?" An jima kaɗan ta bashi amsa. "Kwana nawa zaki ki koma school?" Ni dai sai bayan suna zan tafi. Zaro ido Aiman ya ce, "Karatun na kifa. Haba, ina laifin idan kin ga baby yau, gobe da safe na mayar da ke. In ya so ranar suna da safe again na yi alkawari zan je na taho da ke na mayar da ke washe garin suna. Hakan ba yafi ba?" Ata face ta yi tana juya yatsun hannunta. "Kina son wasa da karatun ki Raihanatu, gashi kina mafi haɗarin watanni. Yanzu every slight mistake za su iya jangwalar miki abin da za su lalata miki duk wancan shekarun da kika yi." Ganin ta sake haɗa rai sai ya ce, "Amma fa ki haƙuri idan da damuwa a magana ta, ki yadda kike so." Juyawa ya ɗauko wata leda a backseat na motar shi ya mika mata. "Anti ta ce na kawo miki tun wancan ranar, mantawa na yi." Kin karɓa ta yi tana kallon shi ta ce, "I'm sorry." "It's okay." Ya katse mata hanzari. Ganin bata karɓa ledar ba sai kawai ya ajiye mata kan kafarta ya shige motar abin shi ya tafi. Jiki a sanye Raihanatu ta ɗau ledar ta shiga gida. Duk yaran gidan sun tashi har sun shirya cikin school uniform. Sai hayaniya suke yi kamar za a yi dambe. Zama ta yi kan carpet ta dubi Kausar da take ta aikin ganin ta raba rigimar da ake yi tsakanin Muhibba da Al'amin. "Ashe har yanzu yaran nan suna wannan rigimar ta ka'ida?" Yar dariya Kausar ta yi ta ce, "Ai Anti Raihana, ina ganin sai abin da ya yi gaba ma yanzu. Yanzu ma kin ga wai Muhibba ce bata wanke socks ɗinta ba. Ta ɗauka na Al'amin ta sa wai ita ce tata. Shine ake ta rigima. Ita Muhibba ta san ba nata ba ne, amma don neman rigima ta ki bayarwa. Shi kuma ya kafe sai ta bashi saboda bashi da wanda zai sa ya tafi school. Kuma in ya je ba socks ɗin duka za a yi mishi. Wannan shine abin da ya haddasa faɗan." Ta tambaye su su duka uku. Matsowa Muhibba ta yi za ta fara zayyana zance. Ta dakatar da ita. Ɗaki su ta shiga ta ɗauko jakarta kawai farar safa sabuwa dal ta miƙa wa Al'amin. "Bar mata wancan, ka sa wannan, ka ji ƙanina?" Har da dariyar shi ya karɓa ya sa a kafa ya ce, "Wannan ma ta fi wancan da ta ɗauke kyau, Anti Raihana." Raihana ta ce, "Wannan shine ake kira da haƙuri mai cimma rabo." Kausar ta ce, "Ai kuwa." Kicin kicin Muhibba ta yi, ko shayin mata kisha, sai faman hararar Al'amin take a sace har suka fice. Gidan yayi tsit daga ita sai Kausar da ta ɗan jima da kammala WAEC ɗinta tun satuttukan da suka wuce. Hira suke yi jifa jifa har Allah ya sa Ummi ta fito. Suka durƙusa suna gaishe ta, ta amsa musu cikin so da kulawa. Kusan a tare suka nufi ɗakin abban su, shi ma suka gaishe shi. Sun sake taɓa hira ma yanzu da Ummi akan karatunta da yadda komai yake tafiyar mata. Bayan abban su ya fita, sai da hantsi ya ɗaga sannan ta ɗauki ATM card da handbag, wayar ta ciki, ta yi ma Ummi da Kausar sallama ta tafi gurin yar uwarta. A POS ta tsaya ta cire 'yan kuɗaɗen da take saving a duk lokacin da abban ta ya turo mata da kuɗin amfani. Ta gabata buƙatar komai da wanda Aiman ya ɗaura wa kanshi duk watan duniya. Wai ko wani abu zai taso mata ba sai ta faɗa wa Abba ba. Wani ƙaramin store na kayan babies ta yi burki, ta siya ma baby tsala-tsala riguna kala biyu da saitin mayukan jarirai. Ta haɗa da overall farare tas. Har za ta wuce wani ƙaramin teddy pink ya ɗauki hankalinta, sai ta koma da baya tana duba kuɗin jikin shi. Shigowar shi shagon kenan yayi tozali da ita tana duba jikin teddy. Lokaci ɗaya ta ɗauki hankalin shi har ya ji ba zai iya haƙura ya rasa wannan tsaleliyar budurwar ba. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ‘yan mata," ya faɗa bayan ya ƙarasa inda take tsaye. Sai da gabanta ya faɗi ta ja tsaki can ƙasar ranta. Ya sa ta tsani fitowa waje sam saboda maza da sun ganta ba sa iya kau da kai. Sai sun kula ta ko lura da ɗaurewar fuskar ta ba sa yi. "Ki haƙuri idan na shiga rayuwarki, amma don Allah ki bani numban ki sai mu yi magana." Sake ɗauke kanta ta yi ta bar siyan teddy ma ta yi hanyar fita. Bin bayan ta yi da sassarfa yana faɗin, "Kinga, baby, please just one minute." Napep take ƙoƙarin tarewa amma ya hana, sai korar masu Napep ɗin yake yi. Dole at last ta fusata har ta yi mishi magana. "Don Allah malam ka kama kanka, kamun kan ne ai ba zai yiwu ba 'yan mata. Na baro kan tun a cikin store inda na fara ganin ki." Duk da yadda take cin fuska sai da maganar shi ta bata dariya, amma dai ta gintse gudun kada ta ba da kanta ya galagonta. "Yanzu dai numban ki kaɗai nake son ki bani 'yan mata.
Har yanzu baki aminta da ni ba sai na tsuguna na yi magiya a gabanki. Ba ni wayar in saka maka. Raihanatu ta faɗa ganin yana shirin yin abin da bakin shi ya furta. Da hanzari ya bata phone ɗin, ko a hannu da ta riƙe wayar ta san waya ce mai tsadar gaske. Ita dai ta samu ta zuba mishi namba ta miƙa mishi, ƙin karɓa yayi ya ce, "Ramu ji." Da ɓacin rai ta ce, "Kana ganin zan saka maka wrong number ne? Ni fa ban ce ba, amma dai ki kira kawai." Danna kiran ta ba tare da la'akari da wani sim ba, sai kuwa ga wayarta tana ringing a jaka. Ya sauke ajiyar zuciya gami da yin hamdala ga Allah. "Me ya sunan gimbiyar?" Ya tambaye ta bayan ya karɓi wayar. "Duk abin da ka sa." Wow, an bani zaɓi kenan. Yanzu sauranki abu ɗaya, ki zo mu je na sauke ki a gida don Allah. Wai anya mutumin ne yana da hankali kuwa? Ta tambaye kanta a zuciya. "Princess, can we?" A zafafe ta ce, "What?" Kama kunnen shi ya ce, "I'm sorry. I mean, let's go." Fu ta wuce shi don tana ganin laifinta ne ma da ta tsaya magana da shi har wannan lokacin. Shi kuma tunda ya ga guri ba dole ya yi yadda ya so ba. Ƙaramin gida ne sama da ƙasa mai ɗauke da ginin self contained. Matattakala ta sauka ta cikin falo. Ko da ta yi knocking, mijin ne ya zo da kanshi ya buɗe. Yana ganin ta ya bata hanya ta wuce ya mata sannu da zuwa. Ta amsa mishi da yauwa. A falon ƙasa ta zauna ta ajiye ledar hannunta tana kallon komai na gidan tsaf-tsaf. Shi ma shigowa ya yi bayan ya kulle ƙofar. Nan suka gaisa har ta yi mishi barka. Shi ya turo mata Salma da take falon shi suna breakfast a lokacin. Da hanzarinta kuwa ta sauko tana kwala kira. "Antina, shi yasa nake ji da ke saboda na san duk kin fi so na. Ki dai tafiya a hankali wallahi in ba so kike ki ɓaro ma kanki wani sabon ciwo ba. Ki double double." Rungume ta ta yi ko damuwa da maganar 'yar uwar ta ba ta yi ba. "Na yi kewarki, Anti Raihana." "Ni ma na yi kewarki sosai, Salmati." Sake ta tai tana tambayar ta, "Ina bebin nawa kika wani zo kika maƙale ni gode gode da ke kamar ba ke ce kika haihu shekaran jiya ba?" "Tana gurin Umma," ta bata ansa. "To ina Umman?" "Tana ciki, wataƙila ma bacci take yi. Tana ciki, wataƙila ma bacci ta yi, da kin ganta ta fito." Wuce Salma ta yi ta shiga inda neman Umma take. A ɗaki biyu kuwa ta same ta kwance kan katifa tana bacci yarinyar a gefenta. Raihanatu ɗauko bebin ta yi kawai ta fito. Nan suka baje a falo, Salma na faman bata labarin irin wahalar da ta sha wai saura ƙiris ta mutu. Yayin da ita take sauraron ta cike da tausayi. Ta kasa ajiye yarinyar sai jujjuya ta kawai take cike da so da ƙauna. Lokaci ɗaya ta ji yarinyar ta shiga zuciyar har tana ji kamar kar ta ba uwarta ita. Kayan da ta siyo bebin ta miƙa wa mamanta. Tsabar mamakin ta Salma sake baki ta yi tana kallon ta. "Kin tuna mun jiya fa, yaya Aman ya zo ya yi wa Yusuf barka da dare, baki ga uwar hidimar da ya yi ba." Raihanatu cike da mamaki ta ce, "Wani Aiman kuma?" "Aiman dai naki wanda kika sani, 'yan biyun anti." "Tab, lallai ma ya Aiman ɗin nan. To wallahi ni ban ma san ya zo ba, kuma yau da safe muka haɗu shi amma ko da wasa bai faɗa min ba." "Allah sarki, bari ki ga kayan ma." Sai ta yi ɗakin ta na ƙasa ta fito da ƙatuwar leda mai ɗauke da tambarin Wellcare. Tsabar shock sai da Rihanatu ta kasa cewa komai sai kallon kayan cike da ɗimbin mamaki. A haka Yusuf ya sauko zai fita kasuwa cikin shiri. Salma ta nuna mishi kayan da Raihanatu ta kawo ma baby. Yayi ta godiya yana yaba mata. Ita da take ta kanta shine har da hidima kamar haka dole. Raihanatu tana dariya ta ce, "Dole ne mana, kyautar ya fa guda Allah ya bani. Kuma ni ban takura kaina ba, na ga ina da shi ne shi yasa na yi. Da bani da shi ai ba zan yi ba." "Gaskiya ne anti, to muna godiya, Allah ya ƙara rufe asiri." Ita dai bata ce da shi komai ba har ya fice. Hayaniyar hirarsu ce ta tashi Umma daga nan nauyin baccin da ta fara. Ta fito tana ware idonta tana faɗin, "A'a, wannan kuma daga ina?" "Daga ƙauyen Bagwai," Raihanatu ta faɗa tana kallon Umma. "A'a, sai dai daga ƙauyen Bichi." Dariya Raihanatu da Salma suka yi tana taya su. Bayan ta zauna sun gaisa ta dubi Raihanatu da kyau sannan ta fara maganar, "Anya kuwa Raihanatu, har yanzu ba za ki cire komai a ranki ki saki jikinki da rayuwa ba? Dubi fa yadda kika rame kamar ba ke ba." Shiru ita dai ta yi ba tare da ta ce komai ba. A nasihance kakarta Umma ta sake kwantar mata da hankali ta hanyar misali da mutane daban-daban. Ranar yini ta yi suna hirar su ita da Salma cike da farin ciki da annashuwa ga 'yan uwa da suke ta zuwa barka har da waɗanda Raihanatu ta jima bata haɗu da su ba. Da yamma ta shirya za ta tafi saboda maganar da suka yi da Aiman ta shige ta matuƙa. Kuma dama sai da Ummi ta bata shawarar ƙin ɗauka ta yi. Tana ganin kamar ba matsala har ta koma ba ta samu wata matsala ba. Rikici Salma ta sa akan lallai sai dai ta zauna mata gobe ta wuce makarantar daga gidanta. Da ƙyar ta yi mata bayani ta lallaɓa ta ta kamo hanyar tafiya gida. Kusa da Magrib ta iso unguwarsu har za ta wuce gidan iya sai kuma ta dawo. Da sallama ta shiga cikin gidan. Malam na zaune kan kafet kusa da ƙofar falo yana gefen shi tana dama mishi fura. "A'a, Raihanatu ce a garin yau?" "Eh wallahi malam, jiya na zo kuma gobe zan tafi." Raihanatu ta faɗa tana zama gefen iya. A nutse ta gaishe da tsofaffi biyu ma'abota nutsuwa da kamala. Sun taɓa hirar makarantarsu a gurguje da za ta tafi iya ta cika ta da gyaɗa. Ita kam a kunyace ta karɓa saboda bata kawo musu komai ba, zuwan ne na bazata. A ƙofar gidan Abba Abubakar ta ga babban yaron shi Mansur da ya dawo daga kasuwa as usual yana danne-danne a waya. Wuf ta yi bata yarda ya ganta ba ta shige gidansu. Ummi ce kaɗai a gidan tana ƙarasa haɗa miyar abincin dare. Kusa da Ummin ta ja kujera ta zauna, "Sannu da gida Ummi." "Ke za a yi wa sannu Raihanatu, ya masu jego?" "Masu jego suna can suna zuba taɓarar su san ransu kamar ba su girma ba." Dariya Ummi ta yi ta ce, "Ba dai Salma ba ce?"
Ai kaɗan kika gani. Kwanaki gab da za ta haihun nan, nan tattaro kayanta ta yi wai ta zo gida haihuwa da wanka. Na ce a hir maza ta kama hanya ta koma, ba za ta zauna ta haihu mun a nan ba. Mijinta ya dinga mara sallama safiya dare rana. Kyalkyalewa da dariya Raihanatu ta yi ta ce, to ai ko Ummi kuna can a blacklist. Ta ce a gidan nan kaf babu wanda ya je mata barka. Za ta gaji ta goge mu, dan ni kan ba inda zan je. Yanzu su Kausar kuma sun tafi ba da jimawa ba. Na ɗauka ma kun haɗu da su. Raihanatu ta ce, a'a mun yi saɓani. Ummi kin jiya Aiman da ƙoƙari har ya ji ya yi wa Salma barka jiya da daddare? Baki ga uban kayan da ya kai wa bebin ba. Ke da mamaki Ummi ta ce, oh shi kan bawan Allah baya gajiya da hidima. To Allah ya saka mishi da alkhairi ya ƙara rufe asiri. Da amin Raihanatu ta amsa. Sun ci gaba da hira rabi duk ta Salma da rigimar ta ne. Abin da take yi ko Kausar ba za ta yi ba balle Raihana. Sai da aka kira sallar Magrib sannan Raihanatu take faɗa wa Ummi gobe sassafe ta koma school. Allah ya kai mu shine abin da Ummi ta faɗa ta ƙarasa ɗaure ƙafarta ta shige falo. Sai dare abban su ya je ya ga bebin ya taho da su Muhibba, Jidda da Al'amin gida. Gaba ɗaya Kausar kuma dole ya barta saboda magiyar Salma ta dinga yi mishi. Yau Raihanatu da wuri ta kwanta, shi yasa bata zauna doguwar hira da kowa cikin su ba. Dama kayanta a haɗe yake kamar yadda ta zo da su. Har ta yi addu'ar bacci ta kwanta sai ta tuna da yaya Aiman lallai da gaske ya yi fushi tun da gashi har war haka bai kira ta ba. Nan shi ta danna wa kira sai ta ji shi busy, sai kawai ta rubuta mishi gajeren sako kamar haka. Kai haƙuri yaya Aiman, na fahimci abin da kake nufi tun a lokacin. Na san duk shawarar da zaka kawo gare ni mai amfani ce, ba wadda zan cutu ba. Sannan na ga abin alkhairin da kai wa newborn baby mu. Allah ya saka da alkhairi ya ninka dubunsu. Na gode. Tana sending ta koma ta yi kwanciyarta. Babu jima bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Aiman kuwa suna rabuwa da Raihanatu office ya nufa. Ya tarar da aikin da ya sha kanshi shi yasa sam bai samu damar yin komai ba. Yinin ranar sai aiki. Da yamma ya taso a gajiye lis zai wuce gida. Yana son zuwa ya ga Nuriya amma ya gaji. Abin da ya fi buƙata yanzu shine ya je gida ya ci abinci ya huta. Jinin jikin shi ya koma normal. Driving yake cikin nutsuwa da kwanciyar hankali har ya karasa gida. Babu motsin kowa a gidan nasu yau. Jakar system ɗinsa kawai ya ajiye ya nufi kicin ko zai samu abin da zai ci. Babu komai haka ya ta buɗe warmers yana jan tsaki. Yau ran shi in yayi 10,000 ya ɓaci. Shi da ake bin kanshi da abinci a faifai yana sharewa shine yau yake neman koda cikin cokali amma babu. Ba shi da zaɓi banda ya haɗa abu na ƙarshe da sai ta ƙure yake iya ci a gida. Sai dai yana miƙewa wayar shi ya soma ringing. Ko da ya duba anti ce. Ba ɓata lokaci ya ɗaga, sai dai yana kara wayar a kunnen shi muryarta ta katse mishi hanzari. Ka kuwa san an kwantar da Nur a hospital? Cikin tashin hankali da ya dito mishi lokaci ɗaya ya ce, Subhanallahi yaushe kuma? Ayya shi yasa ɗazu da safe na kira wayar ta ban samu ba a kashe. Asibitin da take aiki ne shi yasa ko kayan jikin shi bai tsaya sauyawa ba. Ya zari makullin motar shi ya yi gaba.